Humaza sura ce makkiya, tana kunshe da ayoyi 9, ita ce sura ta 104. Mai Allah ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة.
Wailul likulli humazatin lumaza. Humaza wato wanda yake gibar mutane, aibata mutane ba akan idan su ba, shine alhamzu. Lumaza wanda yake aibata mutane akan ganin idan su, shine allamzu. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuq ba'da al iman. Azaba ta tabbata li kulli humazatin, ga dukkan mai yi da mutane, mai giba, lumaza mai aibata mutane ko ya musu ba'a, dan shi yana da rashin kunya a gaban mutane rinka yi musu ba'a, ya aibata su. Allazi jama'a malan wa addada, wanda ya tara dukiya, wa addada kuma ya tattalinta, baya san komai ya taba ta. Ya hasabu anna malahu akhlada, tsammanin sa dukiyarsa za ta dawamar da shi. Dan haka ko zakka ba zai fitar ba, ko in zai fitar sai ya ɗauki rabi ya bare aje rabi, ko ɗaya cikin goma ya bare aje kashi kaza. Kalla, Ubangiji yayi tsawa, la yumbazanna fil hutama, la yumbazanna, wallahi sai an yi jifa da shi. An gane ko? Ai la yulqa bihi fil hutama, a cikin wutar jahannama. Lafazin al hutama suna daga cikin sunayen wuta din. An sa mata al hutama li'annaha tuhattimu fiqar az-zahri, dan tana karere gadan bayan mutum. Wa ma adraka mal hutama, me sanar da kai abin da ake kira al hutama? Narullahi al muqada, wuta ce ta Allah mai ruruwa, ko a bar rura ta wadda aka sa a kunna ta, allati tattali'u ala al-af'ida, wadda take leko zukatan mutane. Innaha alaihim mu'sada, innaha lalle ita wuta ɗin nan mu'sadatun alaihim, a bar kullewa ce akan su, suna ciki za a rufe, ba za a bar ko ƙofa ɗaya a buɗe ba. Fi amadin mumaddada, fi amadin a cikin waɗansu irin ginshikai, mumaddada miƙaƙƙu, wato za a sa kowa a ciki, wato bayan kasance su a cikin wuta a rufe, to kuma kowa a ciki kamar ga wani abin nan zan ce kamar katon pipe na ruwa, mutum na ciki ana masa azaba kuma. Allah ya tsare mu.